Waɗanda suka san mathematics sun fi kowa iya sanin ilimin gado. Duk mutumin da yake sakandare ya ce maka kai maths na bashi wahala, ko a university kawai da ƙyar yake sha a mathematics, to mostly in aka zo gado suna samun matsala. Amma duk wanda ya iya lissafi, mafiya yawa idan ya zo rabon gado baya bashi wahala. So sai ka gane kanka wanne ne. In ka ci lissafi ci na haƙiƙa, ba irin ci na arha da ake lokaci a ce duk makarantar kowa ya ci credit 9. Mu a lokacin ba mu san wannan ba. A lokacin da muka yi sakandare sama da shekara 30 da yan kai, wa yake wannan tunanin? Ai a lokacin sai ka samu sakandare guda two passes ne a GCE ko WAEC. Amma shigowar NECO sai al'amuran suka ɗan sauko ƙasa, sai zama yaron da bai iya letter da Turanci sai kama credit 5 ko 6 ko 7, kai ta al'ajabi. Amma a waɗancan shekarun, shekara 30, 40, wanda yake guru ma haɗaɗɗe wanda ƙir yake sha da credit 2 ko 3 ko 4. Amma al'amarin yanzu standard ɗin, wanda suka yi secondary irin 70s, 80s, early 90s, gabanin zuwan irin sabbin exam, sun san wahalancin jarabawa. Ba yadda yake da sauƙi a yanzu haka yake ba. Kuma a daɗin an fi asalin guraye waɗanda suka haɗu a makarantar. Za ka samu mutum yana chemistry ko physics, textbooks ɗin nan haddace su ake yi. Muna secondary, wallahi wani lokaci yadda kuke ga ake haddan Ƙur'ani haka muke haddace takardun chemistry da physics da biology da makamantansu. Duk tambayar da ka kawo past question paper, za a gaya maka shekara kaza ta fito, muna da solution ɗinta. Tambaya ɗaya sai a ce ta fito a wani exam, a past question paper da muke reviewing a 1985 ta fito, sai mun yi ta zaga ina za a samu solution ɗinta. Professor Tahir da yake imam na Gombe State University, professor ne na Qur'ani, da shi muke yawo lokacin, was my classmate misali. Haka za mu a ce akwai matsala ɗaya, an rasa wa zai solve ɗinta, amma yaran yanzu ba sa iya yi.